Labaran duniya daga Hausa na wannan tasha tamu mai albarka mai suna Real Abba Effects, tare da ni mai gabatar muku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects. To ga kanun labaran. Za ku ji cewa rikicin makiyaya da manoma ya tarwatsa ƙauyuka takwas a Jigawa. Ma'aikatan da El Rufai ya kora daga aiki sun bayyana matsanancin halin da suka shiga. Idan muka koma ƙasashen ƙetare kuwa, za mu ji cewa mutumin da ya kai wa limamin Ka'aba hari ya ce shi Mahadi ne. Shugabannin da aka buɗe wa ɗakin kabarin manzon Allah a Madina. Wata mata ta yi tafiyar kilomita 16,000 don kamo malam buɗe mana littafi. To masu sauraro, ga labaran bi da bi. Rikici tsakanin makiyaya da manoma a wasu yankunan Jigawa ya tilasta wa ɗaruruwan ƙauracewa gidajensu. Wasu mazauna yankuna na jihar Jigawa da abin ya shafa sun ce mata da yara kusan 5,000 ne suka ƙauracewa gidajensu saboda fargabar harin ramuwar gayya daga Fulani makiyaya. Rikicin ya shafi ƙauyuka takwas a yankin ƙaramar hukumar Kirikasamma ta jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da faruwar lamarin, inda kwamishinan 'yan sanda Usman Gwamna ya ce sun baza jami'an su a garuruwan da ake rikicin. Mazauna yankin sun ce tsawon kwana 3 suna zaman ɗarɗar sakamakon rikicin tsakanin makiyaya da manoma. Ɓangaren Fulani makiyaya sun ce rikicin ya yi sanadin mutuwar mutanensu biyu. Rikicin ya samo asali ne dai bayan da wani Fulani makiyayi ya shiga gonar wani manomi a garin Gayin, inda manomin ya zargi dabbobin makiyayin da lalata amfanin gonarsa, ya yi barkewar rikicin. Wani mazaunin garin Gayin ya ce suna cikin zulumi domin sai cikin tsakiyar dare ake rikicin. Dalilin da ya sa mazauna garin wasu tserewa zuwa Haɗeja da garin Guru na jihar Yobe da Birniwa, wasu kuma suna tsallakawa zuwa Kano domin fargabar abin da zai je ya dawo. To Allah ya kyauta. Ma'aikatan da gwamna El Rufai ya kora daga aiki sun bayyana hali na matsi da suke ciki. A jihar Kaduna ke arewacin Najeriya, wasu ma'aikata da gwamnatin Nasir El Rufai ta sallama daga aiki na kukan cewa sun fada cikin mawuyacin hali tun bayan da gwamnatin jihar ta sallame su daga aiki. Ma'aikatan sun shaidawa tashar BBC cewa abin da za su ciyar da iyalansu ma yanzu na fin ƙarfinsu. Tun a shekarar 2017 aka yi musu ritayar dole, inda suka yi zargin cewa ba a biya su haƙoƙinsu ba, sai dai gwamnatin jihar ta ce ta yi musu tayin koya musu sana'ar noma, amma da dama sun yi biris da ita. Kazalika sun ce an katse musu rayuwa da su da iyalansu, kasancewar abin da suka taimakawa wasu ma ya fi ƙarfinsu. Kasancewar ba su shiryawa sabuwar rayuwar da suka samu kansu a ciki ba. Ina nadamar shiga aikin koyarwa. Cikin waɗanda aka yi wa irin wannan sallamar har da malaman makaranta. Malam Ahmad Mato Lere ya ce ya shiga halin tasko bayan an yi masa ritaya, har ta kai ga yana nadamar rungumar koyarwa a matsayin sana'a. Inda yake cewa na shiga wani yanayi, nakan kwanta da matata ina tunanin abin da zan karya da safe in ji shi. Ya ƙara da cewa ana bi na bashi na kuɗin makarantar yara, an nemi ma a kore su, amma ina zuwa ina bayar da haƙuri ana ƙyale su. Na yi nadama tsakanina da Allah cewa da na san zan tsinci kaina irin wannan lamari, wallahi tallahi da ban yi sana'ar koyarwa ba. Inda Hajiya Hadiza Ahmad ma'aikaciyar ƙaramar hukuma ce da aka yi wa ritaya a matakin albashi na 13. Ina da shekara 48 aka yi mini ritayar dole. An ce akwai tsari da gwamnati ta fito da shi cewa duk waɗanda aka sallama daga 2017 idan ya cika shekara 50 za a fara bashi fanso, idan kuma baka cika 50 ba, ba za a baka fansho ba. Idan kuma ka ƙara karɓar fansho ba za a baka gratuity ba, wato kuɗin sallamar ma'aikaci, a cewar Hadiza. Ta ƙara da cewa ₦8,000 ake bata a matsayin fansho.
To Allah Ubangiji ya ci gaba da kare musulmai a duk inda suke, Allah kuma ya haɗa ku da alkhairansa, amin summa amin. Idan muka leka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa mutumin da ya kai wa limamin masallacin Ka'aba hari a ranar Juma'a 21 ga watan Mayun shekara ta 2021 ya ce shi Mahdi ne. Hukumomin da ke kula da masallatai biyu masu daraja na Saudiya, wato Haramain Sharifain, sun ce mutumin da ya yi yunƙurin halaka Sheikh Bandar Balila ne lokacin da yake gabatar da huɗubar sallar Juma'a. An wallafa a shafi na Facebook ranar Talata 25 ga watan Mayu cewa mutumin, wanda ɗan ƙasar Saudiya ne mai shekaru 40, ya yi ikirarin cewa shi Imamu Mahadi ne. Ya faɗa haka ne a yayin da 'yan sanda suke tuhumarsa. Sai dai hukumar ba ta yi ƙarin bayani akan matakin da aka ɗauka a kan shi ba. Mutumin ya yi ƙoƙarin aikata wannan aika-aikar ne a yayin da yake sanye da harami a jikinsa. Imam Mahdi shi ne wani mutum da wasu musulmai suka yi imanin cewa zai zo ƙarshen duniya. Haramain Sharifain ya wallafa bidiyo a shafukansa na sada zumunta yadda mutumin ya yi yunƙurin kutsawa ga limamin da kuma yadda jami'an tsaro suka murƙushe shi. Hukumomin sun ce mutumin ya tunkari mumbarin limamin ne riƙe da makami a masallacin Ka'aba, amma an yi nasarar murƙushe shi. Inda a baya za ku ji cewa an taɓa yunƙurin kutsawa da wata mota cikin masallacin Ka'aba a guje, inda ta dangane da ƙofar shiga cikin masallacin ta 89. Lamarin ya faru ne a watan Oktoban 2020 a daren Juma'a. Motar ta kunna kai ta farfajiyar Sarki Fahad wanda aka haɗe ta da masallacin daga baya. Wani bidiyo da aka yada a shafukan zumunta ya nuna yadda motar ta yi awon gaba da shingen kariya sannan ta dangana da ƙofar shiga masallacin. Sai dai hukumomin sun bayyana cewa babu wanda ya jikkata a hatsarin, sannan kuma kama direban nan take. Wasu hotuna sun nuna yadda aka ɗaure hannayensa kafin a fita da shi. Shugabanni da dama ne suka samu damar shiga ɗakin da aka binne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin wurare mafi daraja addinin Islama kenan. A farkon watan Mayun shekara 2021 ne hukumomin Saudiya suka buɗe wa Firaministan Pakistan Imran Khan ɗakin da aka binne manzon Allah a masallacinsa a Madina. Imran Khan ya kai ziyara masallacin ne kuma aka ba shi damar shiga har cikin ɗakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, kabarin manzon Allah aka buɗe mai. A cikin ɗakin akwai kaburburan sahabbansa halifofin farko na musulunci guda biyu, Abubakar radiyallahu anhu da kuma Umar radiyallahu anhu. BBC ta samu ƙarin bayani daga hukumomin da ke kula da masallatai biyu masu daraja na Saudiya, wato Haramain Sharifain, kan shugabannin da suka taɓa samun damar shiga ɗakin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramain Sharifain ya ce an buɗewa shugabanni da dama sarakunan Saudiya, kuma ga shugabannin kamar yadda hukumomin Saudiya suka rubuto wa BBC. Shugabannin Pakistan. Pakistan na da alaƙa mai ƙarfi da Saudiya, kuma ba Imran Khan ne shugaban Pakistan na farko da aka taɓa buɗewa ɗakin da aka binne ma'aiki ba. Tsohon Firaministan Pakistan Muhammad Nawaz Sharif, wanda ya fi daɗewa a kan mulki a tarihin ƙasar, ya sha kai ziyara kabarin manzon Allah a Madina. Nawaz Sharif yana cikin shugabannin da hukumomin da ke kula da masallatai biyu masu daraja na Saudiya suka ce an buɗe wa ɗakin kabarin manzon Allah. Nawaz Sharif ya taɓa wallafa hotunansa a shafinsa na Twitter a ziyarar da ya kai masallacin manzon Allah Madina a shekarar 2015 da 2008. Haramain Sharifain ya buɗe wa Firaminista Zulfikar Ali Bhutto ɗakin manzon Allah wanda ya mulki Pakistan daga shekarar 1973 zuwa 1977. Haka ma an buɗe wa tsohon Firaminista Janar Muhammad Ziaul Haq wanda ya mulki Pakistan daga shekarar 1978 bayan hamɓarar da gwamnatin Ali Bhutto zuwa shekarar 1988 lokacin da ya mutu a hatsarin jirgin sama.
Haraman Sharifan ya ce shugaban jamhuriyar Chechen Ramzan Kadyrov yana cikin shugabannin da aka taɓa buɗewa ɗakin kabarin manzon Allah. Ramzan Kadyrov ya taɓa kai ziyara masallacin manzon Allah a Madina a shekarar 2018, inda ya samu tarba daga shugabannin Saudiya. Kadyrov, wanda ya gaji mahaifinsa Ahmad Kadyrov da aka kashe a shekarar 2004, ya zama shugaban ƙasar Chechnya a shekarar 2007 bayan ya kai shekara 30 da haihuwa. Haraman Sharifan ya ce sarakunan Saudiya da dama sun shiga ɗakin da aka binne manzon Allah. Hukumomin sun ce Sarki Abdulaziz da Sarki Faisal suna cikin kundin tarihi a rubuce da suka kai ziyara ɗakin da aka binne manzon Allah. Amma kuma Haraman Sharifan ya ce akwai sarakunan Saudiya da suka kai ziyara da ba a rubuta su ba. Haraman Sharifan haka zalika ya ce tsohon shugaban Iran Sayyid Muhammad Khatami na cikin shugabannin da aka ba damar shiga ɗakin da aka binne manzon Allah. Khatami mai sassaucin ra'ayi shine shugaban Iran na biyar wanda ya mulki daga shekarar 1997 zuwa shekarar 2005. Ya yi ƙoƙarin samun goyon baya da haɗin kan ƙasashen Larabawa a ziyarar mako ɗaya da ya kai wasu manyan ƙasashen yankin a shekarar 1998, ciki har da Saudiya, inda ya gudanar da aikin umara zamanin Sarki Fahad. Ziyarar da ya kai Saudiya ita ce ta farko da wani babban jami'in gwamnatin Iran ya kai tun juyin juya halin ƙasar a shekarar 1979. Wata mata ta yi tafiyar kilomita 16,000 don kamo malam buɗe mana littafi. Yaya ƙaramin ƙwaro wanda bai kai nauyin giram 1 ba, wanda yake da mitsitsiyar ƙwaƙwalwa, yake yin tafiyar kilomitoci? Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan al'ajabi game da rayuwar ƙwari. Miliyoyin malam buɗe mana littafi da ke tashi kowace shekara daga inda ake ƙyanƙyashe su a Amurka zuwa Kanada. Sannan bayan sun soma tafiya daga wasu yankunan tsakiyar Mexico a lokacin hunturu. Kuma suna komawa can lokacin bazara, sai dai da yawansu yana raguwa. Wata mata da take son ɗaukar mataki akan wannan raguwa da ƙwarin suke yi ita ce masaniya kan harkar ilimi da kuma alkinta muhalli, Sarah Dykeman. Kuma ta san yadda ƙaurar malam buɗe mana littafi take faruwa, ita ma ta taɓa yin ƙaurar. Abin ya zama labari. Sara tana so ta ƙarfafa gwiwar yara domin su alkinta malam buɗe mana littafi, amma sai ta bullo da wannan hanya mai cike da hikima da bayar da wannan labari. Inda take cewa, za mu iya kwashe tsawon rana muna lissafa gaskiyar lamura, amma ba manta haɗuwa da mutumin da ya yi doguwar tafiya wanda ya kwana a bayan gidanka da kuma wanda ya ziyarci lambunka ba, in ji Sara a hirarta da BBC. A ƙoƙarinta na isar da saƙon, ita kanta ta zama labari. A shekarar 2017 ta kasance mutum na farko da ta yi tafiya a kan keke, inda ta bi hanyoyin da malam buɗe mana littafi suke wucewa, ta kwashe kilomita 16,417 tana tafiya. A kwanakin baya ne Sara ta wallafa littafi akan yadda ta yi tafiya akan keke, sannan ta yi magana da BBC akan abin da ya ƙarfafa mata gwiwar yin hakan. Ina buƙatar fiye da abinci da ruwa da iskar shaƙa domin na rayu. Ina buƙatar abin mamaki. Sara ta soma bulaguranta ne akan keke ne daga tsakiyar Mexico ta hau kan tsaunuka, inda ta ga dubban malam buɗe mana littafi cakuɗe waje guda suna rinji a kan rassan bishiya. A Mexico malam buɗe mana littafi suna kwashe tsawon lokacin hunturu a cikin daji mai faɗin ƙafa 10,000 da ke saman ruwan teku. Yanayi mai kyawu da duba ne za ka gani kuma zai burge ka sosai, a cewar Sara. Zuwan bazara yakan baiwa malam buɗe mana littafi damar yin bulaguro mai nisa. Suna soma tafiya arewa ne, inda suke tashi su bi ta tsaunukan Sierra Madre Mountains bayan sun shiga Amurka. Malam buɗe mana littafi suna warwatsuwa ne domin wajen yankuna masu yawa.
Sara dai ta bi su ne ta hanyar amfani da taswirar Google Map ta hanyoyi masu bincike da suka fitar, sai dai a wasu lokuta tana kaucewa daga kan hanya domin ta samu ta cimma malam buɗe mana littafi. Sojojin Mali sun kame shugaban ƙasa da firaminista da kuma ministan tsaro na gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar ranar Litinin bayan ya yi wa majalisar ministocin ƙasar garan bawul. Wasu majiyoyin diflomasiyya da na gwamnati sun tabbatar da kamfanin dillancin labaran Reuters cewa ana tsare da shugaba Bah Ndaw da Firaminista Moctar Ouane da ministan tsaro Suleimani a wani sansanin soji. An ɗorawa alhakin jagorantar zaɓen sabuwar gwamnatin farar hula cikin watanni 18, amma wasu da dama a cikin gwamnati da 'yan adawa na bayyana fargaba kan yadda sojojin suka mamaye kujerun gwamnati. Kamen na zuwa ne bayan sauya wasu daga cikin sojojin da suka jagoranci juyin mulki a watan Agusta a majalisar ministoci. To masu sauraro, ƙarshen labarin kenan. Kafin mu rufe, ga maimaicin kanin labaran da kuka ji. Kun ji cewa rikicin makiyaya da manoma ya tarwatsa ƙauyuka takwas a Jigawa. Ma'aikatan da El Rufai ya kora daga aiki sun bayyana matsanancin halin da suka shiga. Mutumin da ya kai wa limamin Ka'aba hari ya ce shi Mahadi ne, haka zalika kun ji cewa matar da ta yi tafiyar kilomita 16 don kamo malam buɗe mana littafi. Shugabannin da aka buɗe wa ɗakin kabarin manzon Allah a Madina. Inda a ƙarshe kuka ji cewa sojojin Mali sun kame shugaban ƙasa tare da Prime Minister. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai kuma mun haɗa gaba insha Allah. Kada dai ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.